Dama na faɗa, na ce in America ta yi wasa, China da Rasha za su ƙwace ƙasashen Najeriya a hannunsu. Duk wasu ƙasashen Afirka da suke hannun Najeriya, ko in ce muku West African countries, Rasha da China za su ƙwace su. Kuma China ba za ta taɓa bari America ta zo ta yaƙa Najeriya ba, ba za ta yadda ba. Sakamakon cinikayya da ke tsakanin da halaka mai ƙarfi da ke tsakanin ƙasan China da Najeriya, China ba za ta bar wannan abu ya faru ba. Sakamakon tun tale tale akwai alkawari mai ƙarfi tsakanin Najeriya da China. China ta fitar da sanarwa yanzu nan. China ta gargaɗi America, ta gargaɗi Donald Trump akan ya janye kalamansa akan Najeriya, kai ya kuskura ya ce zai ɗauki matakin soja akan Najeriya. In ya kuskure wannan abin kuma, ya san me zai faru ai. Shi yasa nake muku kun mako wani tada hankalinku. An san Trump bai da hankali, ko da ya kai hari na farko ba zai iya kai na biyu ba. Idan kuma China da Russia suka shiga cikin magana, to ba za a yi wannan yaƙin ba, ba zai ma kawo wannan ko harin na farkon ba zai kawo ba, sai dai ya taɓa ɓatin shi a waje, amma a social media, amma ba zai iya kai harin nan ba. China dai ta shigo faɗan nan yanzu. China ta shiga cikin faɗan nan. Ina mai tabbata muku, idan Najeriya ta yi shirin ta kare kanta, dama an ce gani da wani ya isa wani tsoron Allah ko. In Najeriya ta san me take yi a wannan lokacin, Najeriya ta gargaza da gudu ta je ta yi signing deal na tsaro tsakaninta da China da Russia da North Korea. Tunda a yanzu dai a duniya babu ƙasashen da America take jin tsoro kamar wa'annan ƙasashen guda uku. A duk duniya ba ƙasashen da America take jin tsoro, take jin shakkar su kamar ƙasashen nan guda uku: China, North Korea da Russia. Da haka America dole dole ma ta koma gefe. Wannan magana ta da ta aiza da ta ayyano shi, dole ta janye. Kar ku manta fa, da ba dan China ba, da ko waya baka isa ka fara riƙe ta a Najeriya ba a yanzu. Ko waya baka isa ka riƙe ba. China ta karye kasuwa. Kai, akwai wani lokaci da Turawa suka sa ma Najeriya wani takunkumi, wallahi suka ƙi saida ma Najeriya komai. Ba abin da suke saida ma Najeriya, hatta takalmi baka isa ka shigo da shi da kasan su ba. Tunda Najeriya ta je ta haɗa kai da China, China ta ce ma Najeriya, hatta cokalin abinci za mu muku supply zuwa ƙasanku. Duk wani abu da wani ɗan adam zai iya amfani da shi ya rayu a duniya, insha Allah za mu kawo muku shi ƙasanku. Kuma haka aka yi. Daga wannan lokaci ne abubuwan China suka yawaita a Najeriya. Wannan lokaci ne abubuwan China suka yawaita a Najeriya: cokali, ashana, kendir, menene, lagwani, fitila, komai da ka sani a duk wani abu da ɗan adam ke amfani da shi, sai da suka dinga ma Najeriya supply, suka taimaka Najeriya. Tun daga lokacin halakan Najeriya da China ya ƙara kullewa. Kuma kwanan nan kuna gani Najeriya, Tinubu ya ƙara adding a wani language da za a ci gaba da koyar da yara 'yan makaranta. Ya yi adding ɗin China, ya mai da China ya zama international language a Najeriya. Yanzu duk wani ɗan Najeriya ya halatta a kan shi 'yan makaranta su koya yaren China sakamakon kasuwanci, saboda ƙulla halakan kasuwanci don mu fahimta yaren juna. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara ƙona ma Donald Trump rai. Yana ƙona ma Donald Trump rai, alamun Najeriya na shirin gudu ta bar su kenan. Wannan babban nasara ne, kuma wannan ya ƙara buɗe ma 'yan Najeriya ido da gwamnatin Najeriya cewa ku tashi, ku tashi, ku je ku haɗa deal, ku yi signing agreement da Rasha da China da North Korea akan cewa su ba ku kariya. Kai, za ku iya signing da su har na shekara 20, su tsaya su ba ku kariya. Ku yi signing military da su na shekara 20, yanda duk wata ƙasa ta taɓa ku za su shigo su kare mu. In duk ƙasar da ta taɓa ku, kamar ta taɓa su ne. Kuma haka duk ƙasar da ta taɓa su, kaman an taɓa ku ne Najeriya. Ku je ku yi signing wannan agreement ɗin da su, ku gani idan wata ƙasar Turawan Yamma ta ƙara zuwa ta ɗaga muku hannu. Ba ita, wallahi ba wata ƙasa da ta ƙara zuwa ta ɗaga ma Najeriya hannu. Muddin Najeriya ta yi ta ɗauki wannan, ta yi wannan agreement ɗin, ba wata ƙasa da ta ƙara taka mata birki. Kuma sannan duk wani abu da Najeriya take buƙata za ta yi cikin kwanciyar hankali, saboda makaman ne meye za a saida ma Najeriya duk abin da take buƙata, sai dai in babu kuɗi. China take ɗaukan maƙudan biliyoyin kuɗaɗe ma tana baku bashi, makaman ma za ta baku bashi. Ku je ku yi signing agreement, saboda wancan faretin da China ta yi kwanaki ya matuƙar ɗaga ma shugaban ƙasar America hankali fa, sakamakon ganin da yi da shugaban Rasha da shugaban China da shugaban North Korea an haɗa a waje ɗaya wanda ba su taɓa haɗuwa ba.
Wannan kada sun haɗu kawai yake tunanin cewa haɗuwan da aka yi meeting ake yanda za a kai ƙasar America ƙasa. Shi zargin shi da yake nan. Kuma a wannan lokacin ya ga China ta fito ta yi baje kolin makamai, ya ga hatsabiban makaman da bai taɓa tunanin cewa China tana da shi ba. Kuma wannan makaman da ya gani, America ba ta da shi. Ya ga shagun makamai. America ba wani lokacin barazana ne, abubuwan da suke nuna muku tana da shi ba ta da shi ba. Ba ta da shi wani lokacin barazana ne, ba wai tana da shi ba ne. Kawai tana barazana ne, tana ƙoƙarin ta ci mutane da burin tsimma. Muku wannan Hausa, in kun san wannan Hausan shine kaman abin da baka da shi ne ka fito ka sa na kwali na ƙarya ka nuna kana da shi, kuma ka tsorata mutane akan shi, ko mutane su ɗauka ka da shi. Shine wannan Hausa. To wannan shine ainihin abu makasudin abin da yasa America take so ta ladabtar da Najeriya dan Najeriya ta dawo kanta. Kuma shugaban ƙasar America ya ƙi yadda da Tinubu. Plan ɗin shi kenan, saboda yaƙin yake so yi, so yake shigo Najeriya ladabtar da ita. Shi yasa aka nema a haɗa, aka nema a yi meeting da shi da Tinubu, ya ƙi yadda a haɗin saboda ya san gaskiya a yi. To China tana ganin haka ta fito ta gargaɗe shi. Muna jiran Rasha ita ma ta fito ta yi magana, mu gani in zai iya a haka in zai iya. Da mun sani ai wannan ƙasashen na shiga ba zai iya.
Iran, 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 Iran. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ce ƙarya ne, ba za ta sabu ba. Yanzu dai Jamhuriyar Musulunci ta hitar da martaninta tattare da rigimar da ake yi tsakanin ƙasar Amerika da Najeriya, inda Donald Trump ya kira ƙasar Najeriya wulaƙantattar ƙasa, ƙasar dabbobi, kuma ƙasar da ake kashe mutane ba kan ƙa'ida ba. Kuma ya ce zai kawo mata hari. To Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta mai da martani, ta ce ko kusa bai isa ba. Muddin ya taɓa koda taku ɗaya cikin Najeriya, to tamkar ya taɓa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ne. Wannan labarin na san zai burge ku, zo ku ji shi. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta fitar da masaniyar cewa Jamhuriyar Musulunci tana tare da Najeriya, sannan za ta ci gaba da goyon bayan Najeriya, sannan za ta ci gaba da mara ma Najeriya baya idan har za ta yi wata husuma ko yaƙi da ƙasar Amerika a halin yanzu. Kowa dai ya sani cewa shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ce zai kawo farmaki ko kuma a ce hare-hare a Najeriya domin taimako ko kuma ya ceci Kiristocin da ake kashewa a Najeriya ba kan ka'ida ba, wanda ƙasashen duniya da dama suka mai ca, suna caccaka shi, kuma suna cewa tabbas wannan hauka ce, sannan bai da izini ko hurumin da zai iya shiga Najeriya ko da taku ɗaya domin ya kai wani hari. A halin yanzu ƙasashen duniya kamar suna ganin wannan abun ba mai yiwuwa ba ne, sannan suna ganin cewa fa idan har Donald Trump ya shigo, to tabbas su ma za su sa ƙaho wando guda da shi. Wanda mun ji ƙasar China ita ma ta hito ta ce bata yadda a taɓa Najeriya ba. Ƙasar Rasha ta ce bata yadda a taɓa Najeriya ba. Ƴar uwanmu jini ɗaya wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da su, wato Jamhuriyar Nijar, sun ce su ma ba su yadda a taɓa Najeriya ba ko da misƙalar zarratin. Wannan shi ake ce ma solidarity, wannan shi ake ce ma ƙauna da ƙaunar juna da fahimtar juna. Yanzu dai duka ƙasashen duniya sun yi Allah wadde da bayanin Trump na cewa zai kawo hari a irin wannan babbar ƙasar ta Najeriya kuma ya kai samame. Sai dai abin da nake so ku sani shine kai hari ga Najeriya daga ƙasar Amerika abu ne mai bala'in sauƙi, saboda ba tun yanzu ba ƙasar Amerika ta saba shigowa Najeriya tana kawo samame, wanda a shekarun da suka gabata, ina ga shekara 2 ne da suka wuce ko 3, an taɓa yin garkuwa da wasu mutane Amerikawa, wanda hukumar tsaron Amerika wato CIA suka kawo farmaki na har cikin Najeriya, kuma suka farmaki waɗanda suka yi garkuwa da Amerikawan nan, kuma suka kwaci 'yan ƙasarsu, kuma suka koma da su gida. Wanda ba mu sani ba shin da sanin Najeriya aka yi ko ba da sanin Najeriya ba, amma tabbas mun ga wannan rahoto. Shin a ganin ku, idan har aka ce za a yi farmaki da Najeriya da ƙasar Amerika, ƙasashen duniya nawa ne za su mara ma Najeriya baya? Sannan idan Najeriya za ta mai da martani ina haka mata hari, shin wani makami ne Najeriya ta mallaka wanda za ta harba tun daga Najeriya ya tashi sama ya shiga ya tafi ya tafi har ya kai ƙasar Amerika ya kai musu hari? Allah ya samu dace, Allah ya zauna da duniya lafiya, Allah ya zauna da Najeriya lafiya, ba mu abinci da zaman lafiya, domin mu yau shine matsalar mu, ba yaƙi ba. Nagode.
Watakan dai duk wanda ya ɗauka America wasa ta zo yi Najeriya, ya je bincika kwakwalwansa. Ya je a bincika masa kwakwalwansa. In har ka ɗauka cewa America wasa ta zo yi a Najeriya, to ka je ka bincika kwakwalwanka. Eh, wannan post ɗin ban ɗauko shi da wuri ba, yana gallery na niyyar yi bidiyo a kansa, amma sakamakon rashin lokaci ban yi shi da wuri ba, sai yau na kawo muku shi. Wani ne daga cikin gwamnatin ƙasar America, na manta sunan shi, shine yake fitowa yake ba ma Trump shawara cewa ya kamata Donald Trump, shugaban ƙasar America, ya yi establishing ɗin emergency military base a Rivers State. Wai a Rivers State a nan za su me suke hari kenan? Crude oil ɗinmu. Crude oil suke hari. Wai a je a establish ɗin emergency military base. Emergency military base a nan America ta kafa base ɗinta na sojoji a Rivers.
Kun ga kenan a Port Harcourt kenan ta yi ta kafa. Kuma sannan suka yi declaring din wai Port Harcourt nan ne ainihin base din inda 'yan ƙungiyar Biafra suke zama. To don haka nan gurin ma ba tsaro, nan za su je, wai nan gurin za su je su kafa military base. Me kuke tunani kenan? Ai duk abin da ake faɗa mutane kenan. Wannan shine ɗaya daga cikin tactics ɗinsu. Kun ga daga nan za su samu barracks barracks ne ga baki ɗaya da can gurin, a can za su kafa ainihin base ɗinsu. Sannan da arewacin Najeriya inda za a dinga satan gwalagwalai da su uranium kenan. Target ɗin kenan, a dinga satan ma'adanan ƙasarmu. Kuma in aka fara wannan gurin, to har ƙasar Nijar bata sha ba, saboda har Nijar za su dinga shiga suna satan wannan uranium ɗin. Ba wai iyakacin nan za su tsaya ba kawai. Duk abin da ya taɓa Najeriya ya taɓa Nijar, kuma duk abin da ya taɓa Nijar ya taɓa Najeriya. Uranium ɗin da France ta kasa ɗiba aka kore ta, suna so su shigo domin su nemi su kafa barikansu. In su kafa barikinsu a matsayin suka tsana su Jigawa, kun fahimta, daga nan za su iya samun hanyar da za su dinga raɓa suna shiga Nijar. Shine plan ɗinsu. Daga nan za su iya collaborating da 'yan ta'addan na daji, su dinga aiki da su, suna shiga ƙasashen makota, suna ɗibo abubuwan nan. Tunda Nijar ta ƙi barin su su ƙara dawowa cikin ƙasanta, to bari su ba ma Najeriya tsoro, tunda Najeriya ne ai karkashaccen kuka ko mai sauƙin hawa. To bari su ba Najeriya tsoro, su shiga cikin Najeriya, sai su ci gaba da amfani da 'yan ta'adda. Yanda ko an gansu da 'yan ta'adda za a ce sun kama su ne, za a ce ai suna faɗa da 'yan ta'adda. Nan ko ba wannan ba ne ainihin dalilan su. Da 'yan ta'addan za su yi amfani su dinga ɗiban ma'adanan ƙasar suna fita da shi waje. Me tun yanzu nan sun fara zaɓen inda su kafa military base. Ku da za ku zo ku yi fara da ta'adda, me ya kawo maganar kafa military base? Me ya kawo maganar kafa military base in har za ku zo ku yaƙi da 'yan ta'adda ne? Me ya kawo hakkin yanzu kun fara zaɓen inda za ku kafa military base ɗinku, in ba munafunci da renin wayo ba? Saboda mu ba mu da tunani, wasu sun koma gefe suna kira America su zo ku taimake mu, ku zo ku mana yaƙi da Boko Haram, ku zo ku mana yaƙi da 'yan ta'adda. America tana da 'yan ta'adda a ƙasanta fa, in ba ku sani ba. America tana da 'yan ta'adda da kai wannan Islamic Jihad mai suke kira wannan ISIS ko menene da sauransu, daga America suka shigo Najeriya ai, daga America suka shigo Afirka gabaki ɗayan su. Har gobe suna kai hare-hare a America. Ta je ta faɗa da su mana. Ai tana da 'yan ta'adda ita ma ƙasanta ai. Yadda muke da su Boko Haram da sauransu a ƙasar nan, su ma suna da shi a ƙasar su fa, ba ya ba su da shi ba ne, suna da shi. Kuma yadda suke kai attack a nan, haka suke kai musu attack su ma a can gurin. Duk wannan garkuwa da mutane da ake da sauransu, duk ba da ƙasashen shi shigo nan ba, a ƙasar su ake yi ai. Da ƙasar su ya shigo nan, da duk ba mu san wa'annan abubuwan ba ai, ba mu sani ba. Da ƙasar su ya shigo, su je su fara yaƙi da na ƙasar su. In sun gama yaƙi da ƙasar su kafin su shigo nan, kuma ba ma buƙatar su. Wannan rigimar mu na cikin gida ne. Ba ta da iko, ba ta da wani hurumi, ba wani doka da ya ba ta iko ta tsalle ta shigo cikin ƙasan wani ta ce wai za ta yi yaƙi a ƙasan wani. Ba ta da dama da za ta zo ta ce za ta zo ta yi wani sasanci ko wani a bakin ƙasan wani, muddin ba wannan ƙasan ta yi inviting ɗinka ba. Ba ka da wannan hurumin, ba ka da wannan hurumin. Da haka America ba ta da dama. China ta yi mata warning, ta ce kar ta kuskura ta shigo. Rasha ta ƙara mata warning. Kun gani, Vladimir Putin ma ya ƙara ma America warning, ya ce kar ta kuskura, kar ta kuskura ta ce za ta kai hari Najeriya, kar ta kuskura. Shi yasa nake gaya muku cewa yanzu shikenan, Rasha da China sun samu daman karɓa Najeriya, saboda yanzu ko da an yi sasanci, America ba za a Najeriya ba ta taɓa ganin, ba za ta ƙara ganin America da daraja ba, ba za ta ƙara ganin ta da daraja ba. Kuma sannan ba za ta ƙara tunanin cewa ta yi wani mu'amala da America ba ko nan gaba. Kuma yana mai tabbata muku, daga lokacin nan ana gama sasanci, ba da yanzu aka fara ba, nan da kwanaki kaɗan in abin ne ya ci gaba, za ku ga irin makaman da Rasha da China za su kawo ma Najeriya. Muna nan da ku, ba haka suka ba ma Niger ba da Burkina Faso? Muna nan da ku, za ku ga irin makaman da za a yi. Dama mataki na farko, na biyu suke ɗauka yi. China sun ma America warning, Russia sun ma America warning, amma America bata ji ba. Ta ƙara cewa still tana da ita akan bakanta fa, tana da daman da za ta shigo domin ta kare 'yan uwanta Kristoci a cikin Najeriya. Abin da ta faɗa kenan ko? Shikenan. Tunda ta ƙi yadda, ku zira ido ku ga matakin da China da Rasha za su ɗauka.
Makamai za su fara zuwa su dire ma Najeriya, ko kuma idan Najeriya ta ba su dama, za su zo su kafa base ɗinsu a nan gurin. Muddin China ta zo ta kafa base ɗinta nan, ina ga America ma sai ta tashi. Muna nan da ku, za ku gani ai. Ba an fara ba? Dama na faɗa muku ai tun kafin China ta fito ta yi magana da Russia ta yi magana, na fito na faɗa na ce China da Rasha sun daɗe suna jiran wannan daman, kuma gashi sun samu. Sun daɗe suna jiran wannan daman, gashi sun samu. Ai lokacin Buhari ya so ya kullo na kyakkyawan mu'amala da Rasha a lokacin da America suka so su juya ma Najeriya baya. A lokacin ai ya je ya haɗa kai da Rasha, har suka haɗa deal na da za a zo a tada wannan kamfanin da ake kere-keren karafuna na Ajaokuta ɗin nan. Sun haɗa deal ɗin nan da Rasha, a wanda a wannan lokacin Buhari na tafiya Rasha, shugaban ƙasar America ya kira shi da Trump ya ce ya zo. Sakamakon a lokacin sun so a saida musu makamai, sun so su fara juya musu baya. Buhari ya so ya deal da America, America ta ƙi da tana so ta bashi wahala. Kawai ya juya ya tafi Rasha. Yana tafiya Trump ya kira shi ya ce ya dawo, saboda bai son mu'amalar Najeriya da China. To a yanzu wannan lokacin kuma ba wanda ya yanke wannan mu'amalar, sakamakon America ta riga ta yi fuck up, ta riga ta yi fuck up ne kawai, ta riga ta yi cast. Da haka ta a gabanta tana ji tana gani za a ci gaba da mu'amala da ƙasashen nan, kowa abin da ta isa ta iya. Maƙudan kuɗaɗen da ke hannun Najeriya, maƙudan kuɗaɗen China da ke hannun Najeriya, ko an da China ta ara ma Najeriya, China ba za ta taɓa gani an yaƙa Najeriya ta shiru ko an cutar da Najeriya, sakamakon duk abin da ya faru da Najeriya, kuɗaɗenta da take samu a hannun Najeriya, da 'yan China da take aiki a Najeriya suke samun kuɗin shiga, da kuɗaɗen China da ta ara ma Najeriya, ku gaya manta ina za su fito? Ba za su fito ba. Don haka China tana da daman da su ita ma ta kare Najeriya, sakamakon ta yi investing a Najeriya, tana da investing a cikin Najeriya. Don haka za ta ita ma ta kare kanta. Daga nan sai mu ga ya za a yi. Muddin wa'annan mutanen suka sa, na gaya muku, faɗa ya lalace. Ai ba za a yi shi ba, ba za a yi shi ba kuma ya lalace. Sai dai can baki kawai a social media, amma ba za a yi faɗan ba, saboda duk duniya ba ƙasashen da America take jin tsoro kamar wa'annan ƙasashen. Duk duniya ba ƙasashen da take jin tsoro sama da China, North Korea da Russia. Ƙasashen da tafi jin tsoro kenan. Ƙasashen da take shakka, wanda ta san cewa ba sa jin tsoronta, a kodayaushe za su iya kai mata hari in ta taɓa su. In aka ce muku Lebanon, wata mayaƙan Houthis kenan, aka ce muku Iran, sannan aka ce muku ɗayan mayaƙan H group, ban so in kira sunansu. Wa'annan ne ta san ko da ta fi ƙarfin su, amma kuma ta san ba sa jin tsoronta, yadda ka san abokananta haka suka mira ta wannan ƙasashen. Ƙasashe kuma da suke jin tsoro su ne wa'annan Rasha, China, North Korea. To muna kira da Najeriya, gwamnatin Najeriya ta taimaka ta je ta haɗa kai da wa'annan ƙasashen, ta ƙara ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu don ba mu tsaro a cikin ƙasar Najeriya da kwanciyar hankali da gudun fargaba na wa'annan munafukan.